Idan ana maganar kyau, kamala da kuma ƙwarjini, to dole a ambaci matan Kannywood. Shekarar 2025 ta sake tabbatar mana da cewa waɗannan taurari ba wai kawai fitattu ba ne a wajen wasanni. Masoya da kuma magoya baya suna musu laƙabi da kyawawa masu ƙawata duniyar fina-finan Kannywood da haskensu. Idan aka ce kyau, kowa ya san cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne yake ba da shi, sai dai ana tabbatar da shi ne ta hanyar ado, kwalliya da kuma cancarewa. To waɗannan jerin sunayen ya ƙunshi waɗanda kyawunsu yake haska fina-finan Kannywood. Kai dai mai sauraro, ka ci gaba da kasancewa da mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ji da kuma ganin kyawawan 'yan matan Kannywood guda 10 na shekarar 2025, wanda matuƙar ka kalla har ƙarshe za ka tabbatar da hakan. Za mu fara ne da nomba ta 10, inda za mu kai ga har nomba ta 1, ma'ana jarumar da tafi kowace jaruma kyau a masana'antar Kannywood ita ce ta ɗaya. Bari mu fara da ta 10. Ta 10 ita ce Farida Abdullahi, fitacciyar jarumar Kannywood kenan wadda aka fi sani da Sha'awa a cikin shiri mai dogon zango na Daɗin Kowa. Jarumar ta tsinci kanta a mataki na 10 ne cikin jarumai guda 10 da suka fi kyau a masana'antar a shekarar 2025, wanda masoyanta da kuma masu kallon fim ɗin Hausa suka zaɓe ta. Wannan dalili ne ya saka ta tsinci kanta a matsayi na 10. Sai kuma jaruma ta tara ita ce Maimuna Abubakar, wadda aka fi sani da Momee Gombe. Jarumar ita ma ba a barta a baya ba, domin kuwa ita ma masoyanta da kuma ma'abota kallon fina-finai na Kannywood sun zaɓo ta a cikin jeri na kyawawa na masana'antar, duba da ado da kuma kwalliya da take cancarawa. Kun san an ce wai ko kana da kyau ka ƙara da wanka, kuma 'yan mata da ado aka san su. Sai kuma jaruma ta takwas ita ce Asmi Wakili. Jarumar ita ma ta tsinci kanta a sahun kyawawa na masana'antar, duba da kyawu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi a gare ta, sannan kuma da ado da kwalliya da take cancarawa, wanda wasu daga cikin masoyanta sukan mata laƙabi da sarauniya, duba da yanayi da zubi da tsarin halittar da Allah ya yi a gare ta. Sai kuma jaruma ta bakwai ita ce Momi Nijar. Kai tubarkalla, na ce masha Allah, wannan jaruma ita ma Allah ya yi halitta, domin kuwa magana ake ta kyau, kuma Allah ya ba ta kyau, sannan kuma bugu da ƙari ga ado da kwalliya. Waɗannan manya-manyan dalilai su ne suka saka jarumar ta tsinci kanta a matsayi na bakwai. Sai kuma jaruma ta shida ita ce Ruƙayya Ahmad Aliyu, wato Ruki Alim, gwana kenan wajen iya ado, wadda ta yi fice a masana'antar Kannywood, musamman ɓangaren bidiyon waƙa. Ita ma jarumar Allah ya yi halitta, sannan kuma bugu da ƙari ita ma ga ado da kuma kwalliya. Sai kuma jaruma ta biyar ita ce Aisha Najamu. Ita ma jarumar Allah ya hore mata kyawu a masana'antar, wanda ita ma jarumar tana da ɗumbin mabiya wanda su ne suka zaɓo ta ta zo a matsayi na biyar. Sai jaruma ta huɗu ita ce Fatima Hussein, wadda aka fi sani da Maryam a cikin shiri mai dogon zango na Labarina. Jarumar ta tsinci kanta a wannan matsayi ne biyo bayan kyawu da Allah ya yi a gare ta, sannan bugu da ƙari ita ma jarumar tana da ɗimbin masoya wanda su ne suka zaɓe ta a wannan matsayi. Sai kuma jaruma ta uku ita ce Amira Shu'aib, wadda aka fi sani da Junaidiya. Ita ma dai kyakkyawar jarumar tana da ɗimbin masoya da kuma magoya baya waɗanda suka zaɓo ta a wannan matsayi, sannan kuma ido ma ya san kima, kuma gwana ce ita ma wajen ado da kuma kwalliya, sannan uwa uba ga kuma kyawun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta ta da shi. Sai kuma jaruma ta biyu ita ce Zara Muhammad, wadda aka fi sani da Zara Diamond, ko kuma in ce Diamond Zara. Jarumar ita ma ƙwarai da gaske tana da ɗimbin mabiya a kafafen sada zumunta, Sannan kuma gwana ce wajen ado, kwalliya da sauransu. Sannan ita ma Allah ya azurta ta da kyawu daidai nata kamar yadda kuke gani. Hakan ne ya saka jama'a da kuma masana'antar yaɗa fina-finai suka zaɓo ta a wannan matsayi. Sai kuma jaruma ta ɗaya, wadda a halin yanzu ana iƙirarin ita ce jaruma mafi kyawu a masana'antar ta Kannywood, wadda babu kamarta fagen kyawu, diri da kuma sura wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi a gare ta. Wai shin wace jaruma ce wannan? Ba kowace jaruma ba ce ba face Firdausi Yahaya, wadda aka fi sani da Zainab a cikin shiri mai dogon zango na Labarina, sannan kuma an fi saninta da Ma'u a cikin shiri mai dogon zango na Garwashi. A halin yanzu wannan jaruma ita ce jaruma mafi kyawu a masana'antar, wadda ta zamana cewa son kowa ƙin wanda ya rasa, wanda kowa da kowa a halin yanzu yana yaban kyawun wannan baiwar Allah. To madalla, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, sai dai ka rubuta mana sunan jarumar da tafi burge ka a comment section domin mu tantance jarumar da tafi magoya baya. Sannan idan ka kasance baƙo a wannan tasha mai albarka, ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai ba da damar a riƙa sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da kasancewa da mu. Bisalam, mu huta lafiya.